وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 28 ga watan Zulqa'ada, wata na 11 a jerin watannin musulunci, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1447. Muna ma Allah ta'ala godiya da ya sake dawowa da mu domin ci gaba da karatun littafin Bulughul Maram min Adillatil Ahkam na Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullahu ta'ala. Muna cikin Kitabul Janaiz. Karatunmu da ya gabata mun tsaya bisa kan hadisi na 577. A yau da izinin Allah ta'ala za mu tashi bisa kan hadisi na 578. Wa an Huzaifata radiyallahu ta'ala anhu anna nabiyya sallallahu alaihi wa sallama kana yanha anin na'i. Rawahu Ahmadu wa Tirmidhi wa hasanahu. Daga Huzaifa, yaddan Allah ta tabbata a gare shi, lallai annabi tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya kasance yana hani game da sanarwar mutuwa. Ahmad ya rawaito shi da Tirmizi kuma ya inganta shi. Wannan hadisi cikin shi akwai karantar da mu cewa an hana sanarwar mutuwa. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya hana sanarwar mutuwa. Idan ba mu manta ba, a karatun da ya gabata ciki mun yi nuni kan inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya wato ya sanar da mutuwa ko a inda yake cewa afala kuntum azantumuni, shin me yasa ba ku sanar da ni ba? A ganin manzo Allah sallallahu ya nemi a sanar da shi lokacin da mai sharan masallaci ya mutu ko ta mutu ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nemi a sanar da shi, har yake ce masa habbai me yasa ba ku sanar da ni ba? Wannan dalili ne akan halaccin sanarwa ko. Ba sai kuma wannan hadisin na kasan shi ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana sanarwar mutuwa. Ahmad ya rawaito shi, Tirmizi da shi da Tirmizi, kuma Tirmizi ya ce hadisin nan ya take matakin Hasan. Wa ana bi Hurairah radiyallahu anhu annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam na'an najashiya fil yawm allazi mata fihi. Daga Abu Huraira, yaddan Allah ta tabbata a gare shi, lallai annabi tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya yi sanarwar mutuwan Najashi a cikin yinin da ya mutu. Wa kharaja bihim ila musalla, kuma ya huta tare da su zuwa wajen sallah. Fa saffa bihim, yayi sau da su. Wa kabbara alaihi arba'an, yayi kabbarori guda huɗu akan shi. Muttafaqun alaihi. Wannan hadisin yana ba mu labarin mutuwan Najashi. Najashi shine sarkin Habasha, wanda ya mulki Habasha, ba nasari ne, addinin nasaranci yake, kiristanci. Kuma wannan annajashi laƙabi ne na sarauta. Sarautar Habasha a da, wanda yake mulki a Habasha ana ce mai Najashi, ko da sunan shi Isma'ilu. In dai har ya zama sarkin Habasha to daga lokacin Najashi ne, kamar yadda sarautar Misr a da ake ce ma wanda yake yin ta Fir'auna ko? A ga Fir'auna ai ba suna ba ne, kowa da sunan shi wanda aka san shi, amma in ya samu mulkin Misra ya zama wa? Ya zama Fir'auna. Kamar yadda wanda ya samu mulkin Farisa a da ake ce mai mi? Ake kiran shi Kisra, wanda kuma ya samu mulkin Rum ana kiran shi Kaisar. Haka nan ne laƙabba ne na sarauta. To haka nan ma Najashi, shi wannan Najashin wanda aka yi zamani, wanda ya zamani guda da manzon Allah sallallahu, sunan shi Asuhum, Asuhum sunan shi. To lokacin da aka ɗora ƙuntata wa musulmai suna Makka, lokacin da aka zauna Makka, duk wanda ya musulunta in baya da gata, baya da galihu, ba wato baya da wasu mutane manya cikin gidansu wanda za su iya bashi kariya, to ya shiga uku. Kafirai sun ɗora farautar shi. Ba daidai lokacin sai manzon Allah ya tausaya masa habban shi irin azabar da ake yi masu da wahalar da su da ake, sai ya ba su shawaran cewa su tahi Habasha, su yi hijira su tahi Habasha. A daidai lokacin wato wanda yake mulkin Habasha shine Asuhamu wannan Najashin, amma Kirista ne, sai dai yana da adalci, ba a zalimtar wani a wajen shi. To haka ake son mutum, ko da ba musulmi ba ne, kai zama kana da shaidu.
Kuma musulunci ba addini ba ne na ta'assubanci. Inda na ta'assubanci ne, da saboda shi Kirista ne manzon Allah bai yaban shi. Amma ka dubi manzon Allah sallallahu da kanshi ya ce masahabbai, ku tahi ku yi hijira ku bar Makka, tunda ana cutar da ku kan addinin ku, kuma babu wanda zai iya ba ku kariya. Ku yi haƙuri, ku lallaba, ku tahi Habasha ku zauna can. Can akwai wani sarki mai adalci wanda ba a zaluntar wani a wajen shi. Haka kau sahabban manzo Allah sallallahu suka karɓa, suka yi hijira, suka bar Makka, suka je wajen wannan sarkin Najashi suka zauna. Suka zauna tsawon lokaci. To ka san musulmi shi duk inda yake bai fasa aikin shi. Da kaga musulmi bai kiran mutane zuwa ga musulunci, to shabun mai warbabban musulmi ne wannan. Kawai wannan sai da a yanka ma yara. Bai. A ce kana musulmi, Allah ya kai ka wata ma'aikata, wai kai baka samu dama ba ta kwadaitar da wasu kan musulunci, kai wani irin dakikin musulmi? Ai kira zuwa ga musulunci, manzon Allah ya ce kul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani. Duk inda aka kai ka, ko tsakiyar arna aka kai ka, a matsayinka na musulmi kawai dama ce ta sami yaya za ka yi, wata wani salo za ka yi, shine kaɗai za ka koma kai nazari. Amma dole ne ka kira zuwa ga musulunci. In mushe ne kai, cikin ansanyaman kinka dole ya zama akwai kira zuwa ga musulunci. In wato DJ ne kai, to cikin aikinka dole ya zama ko da musulmai ne kake jagoranci, to kuma kana ƙara kwaɗetar da su, kana bin hanyoyi wanda za ka ƙara kafa masu ƙaunar musulunci. Amma kana musulmi kamar icce ba ka moci cikin aikinka, kai kwata-kwata baka damu ba akan ka ƙarfafa addini cikin harakokinka, to kan ma ka zama cikin irin wanda sai dai a masu tur da Allah dai da tohin Allah ne, irin wanda shi kyamar ma a kawo musulunci wajen ma'aikatar shi yake. To kaga wannan ba a zancen ka kai, Allah ji kanka. Ya zama na kai a ma'aikata ka shi kake an tabka wani mugun abu da an kawo mahira addinin musulunci, ka a zo a cigi ka, ka a zo a hudda ka, ka a ja ma bala'i. Yau me bala'i? In dai hiran musulunci ita ce bala'i, an jima ba a jawo mashi ba. Don haka shi musulmi aikin shi ne, kamar yadda Allah ya faɗi ƙarara cewa kira zuwa ga Allah. To yanzu waɗannan musulman sun je gudun hijira ne suka yi ko? Sun raba wajen wannan sarkin, amma duk da haka nan sai da suka kwaɗaitar da sarkin akan musulunci. Muhajirai Allah yi masa rahama, sai suka ɗora kwaɗaitar da shi kan shi sarkin, ba wai sauran gama garin mutane ba, suna kwaɗaitar da shi game da addinin musulunci, suna karantar da shi mahimmancin shi da kyawawan ababen da ke ciki. Allah da ikon shi har sarkin nan ya gamsu da musulunci 100%, ya karɓi musulunci, kuma musuluncin shi ya yi kyau. Ai kasan tarihin yana da tsawo. Ƙarshe sai da kafiran Makka suka lallaba suka bi su, suka ce ɗiyanmu ne suka bijire mamu suka taho nan, ‘yan uwanmu ne da ɗiyanmu, mu muka san yadda za mu yi da kayanmu, sun zo da wani sabon addini ne, sun bar al'adanmu da gargajiya, kuma kai ma ba su yarda da addinin ka ba. Kaji mutane sun iya gani. Ana sa a yi nasara rama an san da za a kai ma ba su yarda da addinin ka ba, suna ganin addinin ka ba daidai ba ne, kuma mu ma ba su yarda da namu ba, sun zo da wani sabo, shi yasa suka gudo suka taho, yanzu muka biyo san su, ka ba mu su mu koma da su mu ci gaba da lalabatar da su, mu muka san yadda za mu kaji a maida su ci gaba da yi masu azaba. Najashi ya ce wani irin addini ne wannan kuka zo da shi? Yasa aka gayyato su, ya bincika wani irin addini ne kuka zo da shi wanda kun baro addinin mutanen ku kuma ni ba ku shiga nawa ba, wannan wani irin sabon addini? Sai Ja'far ya tashi ya yi diskur mai kyau, ya mai bayani, ya ce ya kai wannan sarki mai adalci, muna cikin jahiliya, muna rayuwa irin ta dabbobi, mai ƙarhi ya danne mu rago, ba tsari cikin rayuwarmu, muna rayuwa wato rayuwa irin ta dabbanci dai a takaici. Kwatsam sai Allah ya tado annabi a cikinmu, sai ya zo ya karantar da mu munanan ababe na al'adu da gargajiya, ya raba mu da su, ya sanya ‘yan uwantaka da ƙaunar juna tsakaninmu, ya kira mu zuwa ga mu so junanmu, ya kira mu zuwa ga mu ɗora sadar da zumuntar ‘yan uwanmu, mu kula da danginmu, ya kira mu zuwa ga kaza zuwa ga kaza. Mun karɓa, mun gamsu, mun ji daɗi, Allah ya hudda mu da ƙangi da ƙunci na rayuwa irin ta dabbanci. Kwatsam wannan ‘yan uwan namu sai suka zaburo suka falmamu, suka ce ba su yarda ba mu yi wannan addini. Suka yi ta gallaza man, ba mu kowa ko ba mu bigi kowa ba mu kashi kowa ba, kawai suka kama mu yau su ma wannan azaba, sun kashe wasu daga cikin mu suna ana cikin haka sai annabin namu ya tuno da cewa akwai garinka Kuma kai sarki ne mai adalci wanda ba a zaluntar kowa a wajenka. Sai ya ba mu shawarar cewa mu zo wajenka za mu samu mafaka. Sarki ya girgiza kanshi, ya ce ko akwai wani abu daga cikin abin da annabin nan ya zo maku da shi, ku ɗan karanto mana in ji. Sai Ja'far ya karanta mai suratu Maryam. Ya yi kai, saboda suratu Maryam tana ba da labarin abin da ya yi kama da kiristanci ko? A san duk kirista in ya ji bayanin suratu Maryam sai ya saurara shi, inda ya kiristan gaske ne. Wani fasto da muka taɓa tattauna da shi na turke shi. Ƙarshe sai mana tambayoyi cikin suratu Maryam. Yanzu yana na ya musulunta. Cikin tambayoyin da ya mana suratu Maryam ne ya ce wai ya ji cikin Qur'ani ana karanta ya ukhta Haruna. Ana cewa ukhta Haruna. Yaya ne ake ce ma Maryam ɗan uwa Haruna? Haruna ɗan uwan Annabi Musa ko ko? To duk Kirista in dai Kiristan gaskiya ne, in ya ji ana fassara suratu Maryam sai ya karkaɗo hankalin shi ya saura. Saboda shi ga abin ya so ya ɗan yi kama ko? Amma sai dai ina wanga gaskiya ne tsantsa. To ko da aka karanta ma Najashi suratu Maryam, ana cikin tilawa kawai sai ya fashe da kuka. Sai ga hawaye tararara suna zuba. Kanshi Allah ya sabkar da ayan nan a suratul Ma'ida, wa idza sami'u ma unzila ila rasuli tara a'yunahum tafidu min ad-dam'i mimma arafu min al-haqqi yaquluna rabbana amanna faktubna ma'ash shahidin. Haka Najashi ya saurara da kyau. San Qur'ani ko da baka jin abin da ake faɗi, akwai shiga zuciya. An sai yana karatun Qur'ani yana hawaye, kuma bagwari ne, bai san me yake cewa. To haka Najashi yayi hawaye. Ko da aka gama karatun nan sai ya ce na rantse da wanda ya aiko Annabi Isa. Saƙon da Annabi Isa ya zo da shi, da wannan saƙon daga haske guda suke fitowa. Ce tabbas daga haske guda suka fito. Ya kalli mushrikan Makka ya ce kai, ku tai ku bani waɗannan mutanen, ba zan ba ku su ba har abada. Ya kore su suka ja bayan da hadda kado suka kawo mai da kyaututtuka. Ya ce dabbai bai karɓa, suka ja jiki suka koma. To kaga Najashi ya kyautata ma musulunci kuma ya musulunta. Amma shine lokacin da Allah ya karɓi ran shi, sai dai matsalan bai taɓa haɗuwa da manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Duk da ya musulunta, musuluncin shi mai kyau ne, amma sai dai har Allah ya karɓi ran shi ba su taɓa haɗuwa ba da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To manzon Allah yana Madina, kawai sai mala'ika Jibril ya zo ya same shi, ya kawo mai labarin cewa Allah ya karɓi ran Najashi. Najashi ya mutu. A radda Najashi ya mutu, kilomita nawa ke da kwai tsakanin Madina da Ethiopia yanzu? Sai an bincika ko? Eh, a bincika ai rana iya gano shi dandana. In ba dan muna karatu da na taɓa wa yanzu na gani. Don haka kai tsaye ka diba ka gani tazarar da ke da kwai. Akwai tazara mai nisa tsakanin Madina da Ethiopia. Amma duk wannan tazarar, radda ya mutu ran nan mala'ika ya zo ya gaya manzan Allah, lokacin kuma ba salula balle ka ce waya akai, ba telefon. Kaga kenan cikin wannan akwai tabbatar da mu'jiza ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Lalle annabin Allah ne. Kai tsaye manzan Allah ya faɗa masa habban shi, ai Allah ya karɓi ran Najashi, mu hutama mai sallah. Aka fita wajen Madina aka yi sau, aka yi wa Najashi sallah. To mahallu shahidi cikin wannan hadisin shine ya ce annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam na annajashiya, lalle annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yayi sanarwar mutuwar Najashi fil yawmin allazi mata fihi, a cikin yinin da Najashi ya mutu. Wa kharaja bihim ila al-musalla, kuma manzon Allah ya huta da su zuwa gurin sallah. Fa saffa bihim, yayi sau da su, wa kabbara alaihi arba'an, yayi man Najashi kabbarori guda huɗu, muttafaqun alaihi. Wannan hadisin akwai karatuka cikin shi, amma dalilin da ya sa malam ya kawo shi a nan dan ya karantar da mu ana sanarwar mutuwa ko, tare da ya kawo wani gaya can sama ya ce ba a sanarwar mutuwa. To ya haɗa kanun hadisan ne ya kawo su, hadisi uku kenan jere ko. Na farko ya nuna manzon Allah ya ce me yasa ba a sanar da shi ba da wani mutu. Na biyu, manzon Allah sallallahu ya hana sanarwar mutuwa. Na uku, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi sanarwar mutuwar Najashi a radda Najashi ya mutu.
To sai malamai suka tattara hadisan gaba ɗaya, suka hudda hukumce hukunci. Suka ce ita sanarwar mutuwa ta kashi kashi uku. Kashi na farko, akwai sanarwar mutuwa a sanar da dangin wanda ya mutu da ‘yan uwa na kusa-kusa don su zo su yi mai sallah, a sanar da jama'a cewa Allah ya karɓi ran wani, amma manufar sanar da su shine don a zo a mai sallah, ko kuma a sanar da makusanta don su zo su mai wanka, su mai lakkafani. To wannan sanarwai mustahabbi ne a musulunci, ba ma zancen ta halatta ba, a mustahabbi ne, ana son a yi saboda mi? Saboda maslahan mamaci. Duk abin da ya shahi sanarwa, za a sanar da wasu wane ya mutu saboda su zo su kama a mai sallah ko saboda su rakka gawan shi, wannan kaga maslahan shi mamacin ne ko? To wannan mustahabbi ne. Sai sanarwa ta biyu, sanarwar mutuwan mutum saboda alfahari da nuna isa. Ana sanar da mutane wane ya mutu, da haka babbar fami ce ta wani, da haka ana sanar da su ne dan sanarwa ta alfahari da kuma neman jama'a su yo gayya, a ɗora kuri da cewa jama'a da yawa suka je wajen mutuwar wani. To ita wannan makaruhi ce. Kuma masu irin wannan alƙaƙidar wani lokaci har jinkirtar da gawa suke dan dai jama'a su taru. Ga mutum ya mutu, a je a kaudo shi, sai a ce a sai gobe, kuma da safe mutu, sai gobe. To kaga wannan su sun haɗa laihuhuka guda biyu: laihin alfahari wanda musulunci ya hana a yi sanarwar mutuwa ta alfahari, da kuma neman jama'a sai sun zo sun yi cincirundu don alfahari da nuna isa. Wannan musulunci bai da wannan ba, an hana, makaruhi ne yin haka. Abu na biyu da suka hada shine cutar da gawai. Manzo Allah sallallahu ya ce la yanbaghi li jifatil muslimi an tuhbasa baina baharanai ahli. Baya dacewa ga gawar musulmi a tsayar da ita tsakiyar iyalin shi a kikai shi, ba daidai ba ne. Akwai in wasu dalilai ne wanda shari'a ta yarda da su, to ba matsala. Amma in dai babu wani dalili, to ba a san jinkiri. Da mutum ya mutu, gaugawa ake aje a kaudo shi. Manzo Allah sallallahu ya ce ku yi gaugawa ku kaudo janaza ko? Yace idan ta ƙwarai ce, alheri ne za ku kai ta cikin shi, in kuma ta banza ce, sharri ne za ku raba kanku da shi. Kenan ko ma dai ya ne, ko na ƙwarai ne ko ba na ƙwarai ba, gaugawan nan tana da amfani. To amma idan mutum akwai wani dalili da yasa za a jinkirta gawan shi kwana 3 ko kwana 2, wannan babu matsala. Misali, daga cikin dalilin da za a jinkirta, mutum ne ya mutu ba zata, sai ana shakku mutuwa ce wannan koko dai dogo suma ce, to bai kamata ba a yi gaugawa a kai shi. A ɗan jira a tantance, a tabbatar da lalle lalle ya mutu. Daga cikin dalilan da za su sa a yi shinkiri, mutum ne ya mutu wanda kawai an gan shi yana motsi, yana yawo, yana magana lahiya na kwatsam, ko da ya shiga hoto sai aka tarda gawan shi. To kaga tana yiwa a yi zargin ko guba aka ba shi, ko wani abu ya ci ya kashe shi. Yanzu sai a kira likitoci su yi bincike. To in binciken na likitoci ya ɗauki lokaci har ai kwana 1, kwana 2, wannan babu matsala. Wannan buƙata ce ta sa aka yi jinkiri. Yana ire-iren waɗannan suna zama dalilan a jinkirtar da wajen ta, wato shirya gawa a kai ta. Amma in dai ba waɗannan ba, in dai irin na alfahari ne ko nuna isa ko komandowa ne ya kamata a jira a gaya ma mutane, ko kuma sanarwa irin wadda ake ba da gidan radiyo a ta zane, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, iyallan komando Sabi'u dake Bagalam, iyallan wane ne wane ne, ana ta nuna wasu babbar fami ce, sai sun zana dangin su, sun nuna mutane su wasu irin jama'a ne, wata fami ce mai girma. Wannan alfaharin ba a yadda da shi ba a musulunci. Don haka wannan sanarwar ita aka hana, sanarwa ta alfahari da nuna ma mutane cewa wato. Na uku, kashi na uku cikin sanarwa shine sanarwa irin ta jahiliya. Sanarwa irin ta jahiliya haramun ce ita kuma. Ita kuma shine a ɗora ɗaukaka sauti da kuka don a gaya ma wasu shela, ko kuma a ɗora zana alherorin mamacin. Ana zana alheran shi da ayyukan alheri wanda yi. A lokacin jahiliya mata suke wannan. Da an yi mutuwa, wata mace kawai sai ta tashi ta zuba makanta ƙasa, tana kwaso ƙasa tana zuba bisa kai, wayo ni, wayo kai na, na ga bakar rana, na ga mugun abu.
Na ga mugun abu, bala'i da kata'i ya zo ya murƙushe ni, inda ma ban kai wa ga rana ba, wa ga bakar rana, wayo ni wayo kaina Allah, wane a ce ya rasu, wane wanda ya aikata kaza ya aikata kaza, shine wanda ta yi ta zana alkhairan shi, tana ihun. To har yanzu akwai jahilan da suke irin wannan cikin ƙauyuka, a cikin biran nan ma ba a rasa. To irin wannan ita ce sanarwar mutuwa ta jahiliya. Wata mutuwan ma in aka yi, wato mata suna da wani kuka na musamman da suke wanda suna nuna wannan kukan na mutuwa. Eh, ƙwararru suna da shi, wanda da ka ji shi ka san da kawai mutuwa ce aka yi. To irin wannan shine ake ce ma anniyahatu da kuma shelan mutuwa irin ta jahiliya. Wannan haramun ce. Don haka kenan wadda aka yi umarni da ita, wadda shari'a ta yarda da ita, ita ce sanarwa wanda za a sanar da mutane don su zo su kama a mai sallah ko a rakka gawan shi. Wannan ba ta da matsala. Ko kafofin sadarwa wanda ake sanyawa don a sanar da al'umman musulmi cewa Allah ya karɓi ranwa ne, ana gayyatar musulmi a haɗu a je a rakka shi, wannan bai da matsala. Amma irin ta alfahari wannan makaruhi ce, irin ta jahiliya ita wannan haramun ce. Haka wannan da wannan ne za a tattara hadisan gaba ɗaya. Sannan wannan hadisin na Najashi kuma, shi kuma akwai daɗi ciki, ya nuna mama mu'jiza daga cikin mu'jizojin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Sannan cikin hadisi akwai nuna muna cewa wato an hisan in za a yi magawa sallah a huta wajen masallaci ba cikin masallaci ba ko? Yin cikin masallacin ma bayani zai zo a kan shi, amma dai mahihici a yi wajen masallaci. Sannan ciki akwai nuna muna cewa an yi son a yi sau-sau in za a magawa sallah, in ma jama'a ɗan kaɗan ne to a ɗan kasa su biyu a yi ko sau biyu haka. Sannan cikin hadisi akwai karantar da mu cewa gawa ta musulmi kabbara huɗu ake yi mata. To bayani zai zo akan kabbarorin, amma dai tabbataccen zance kabbara huɗu ce ake yi. Riwayoyin da suka zo suka nuna kabbara biyar ko shidda ko fiye da haka, wannan riwayoyi ne wanda suka saba ma abin da yake sananne, kenan shazai ne, ba aiki da su. Muttafaqun alayhi. Wa ibn Abbas radiyallahu anhu ma qala, daga Ibn Abbas yadda Allah tabbata a gare su ya ce, sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yaqulu, na ji manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa, ma min rajulin muslimin, babu wani mutum musulmi ya mutu wanda zai mutu, fa yaqumu ala janazatihi 40 rajulan, sai a samu mutum 40 sun tsaye akan gawan shi, la yushrikuna billahi shay'a, ba su hada Allah da komai, illa shafa'ahumullahu fihi, face sai Allah ya ba su ceto ba akan shi. Rawahu Muslim, Muslim ya rawaice shi. Wannan hadisi manzo Allah sallallahu alaihi yana cewa ma min rajulin muslimin ya mutu, babu wani mutum musulmi da zai mutuwa. Daga nan mun gano ashe wanda ake masalla sewa sai musulmi, ba ama kafiri sallah duk kirkin shi. Kafiri in kullum yana bi gida gida yana ba kowa miliyan guda guda, to in ya mutu wannan kirkin nashi bai isa bai sa a mai sallah. Da haka ba ama kafiri sallah. Da ma sallar gawa ai da ma addu'a ce da roƙon gafara da neman ceto ko, to bai halatta ba a roƙa makafiri gafara. Ma kana lin nabiyyi wal ladina amanu an yastaghfiru liwa lil mushrikina. Kaga ai su ne ko? Zaka ba a roƙa musu gafara, ko ka ce Allah ya ji kanshi ma, ko ka dora yaban shi bayan ya mutu, duka kuskure. Ba wani yabo da zaka makafiri bayan ya mutu. Wani an tahi shikenan. Amma kaza kana yaban shi, kai wannan kafirin akwai kirki, ya ai kaza ai kaza, ba yarda ba. Kawai ka ƙyale, ya mutu ya mutu shikenan. Amma in yana da rai ne ba laihi in ka yabe shi akan wasu kyawawan ayyukan shi. Amma da ya mutu to babu wani dalili na cewa ka yabi kafiri bayan ya mutu yana kafiri. To wannan yabo ma za ka mai in kirki gare shi da bai bi Allah da ya halice shi ba. Da haka wannan hadisin ya nuna mama ba a yi wa wata gawa sallah, ba a yi ma gawa sallah sai gawar musulmi. Sallah wannan musulmai ne ake ma. Duk yanda kake ƙaunar babanka in dai mutu ba akan musulunci ba, to sai dai kawai ku kwashi gawai ku kai ku rihiki. Ma min rajulin muslimin ya mutu fa yaqumu ala janazatihi 40 rajulan, sai a samu mutum 40 sun tsaye akan gawan shi. To wannan kuma yana nuna mama ana son yawan adadi wajen sallar gawa. Ana son adadi, lokacin da adadin mutane ya yi yawa to haka aka hisu. Sallar gawa a samu mutane masu yawa ba daidai ba ne ka halarci gawa kuma ka ki shiga wajen sallah. Ka yi ma kanka kuma ka yi ma gawai. Domin akwai buƙatar ka shiga cikin sallar nan ka ƙara wa jama'a yawa.
Kai ka samu amfani da alkhairi, kuma gawar ita ma ta samu albarka haka. Haka hadisin nan yana nuna ana son adadin musulmi. Ana son adadin musulmi. In mutum ya mutu a cikin wata unguwa, sai aka gano in aka kai shi unguwa kaza can an yi jama'a, bari a ɗauke shi a kai shi can da a mai sallah, wannan babu wata matsala cikin haka. Kaga yanzu in mutum ya mutu a Makka lokacin aikin hajjin nan, ai sai a kawo shi harami a mai sallah ko? A sai a kawo shi harami. Sai ya mutu a Makka, yana Makka, sai a kawo shi harami a mai sallah, ba matsala ba ne. To haka ma ko da wani babban masallaci da aka san jama'a sun hi cika nan wurin sama ga nan inda za a yi maka, babu matsala a kai shi saboda a samu jama'a. La yushrikuna billahi shay'an, wanda ba su hada Allah da komai, illa shafa'ahumullahu fi, face sai Allah ya ba su ceto ba akan shi. Kenan wannan hadisin kuma yana nuna mamu cewa ashe sallar gawa neman ceto ne ko? Wanda suke tsaye suna magawa sallah nema mata ceto ne suke. Menene neman ceto kuma? Neman ceto addu'a ne. Kenan addu'a ce suke magawa ko? Kamar suna roƙon Allah ne, Allah ka gafarta ma wannan gawa, Allah ka yi ma wannan gawa rahama. Kenan neman ceto ne suke, suna roƙon Allah, Allah ya mata gafara. To kuma wannan yana nuna mama matsayin tauhidi. Domin hadisin ya ce in aka samu mutum 40 cikin jama'an nan sun kai 40 ba su shirka, duka masu tauhidi ne, suna roƙon Allah, Allah ya gawan nan gafara, Allah sai ya mata gafara. Ina yana nuna matsayin tauhidi. Amma yanzu musulmai ana kiransu zuwa ga tauhidi suna bijirewa, suna nuna kamar ana tura su cikin bala'i. Ai sai ai ba a musulunci ba tauhidi. Shi musulunci dole ma ne. In kaga musulmi bai da tauhidi to ba musulmi ba ne, kawai suna dai. Kina wannan hadisin ya karantar da mu wayannan darussan da ke cikin rawahu Muslim. Wa an Samura ibn Jundub radiyallahu anhu qala, daga Samura dan Jundub yadda Allah ta tabbata a gare shi ya ce, sallaitu wara annabi sallallahu alaihi wa sallam, na yi sallah a bayan annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, alamar atin, akan wata mata, matat fi nifasiha, wadda ta mutu ne a wajen haihuwarta, faqama wasfaha, sai manzon Allah ya tsayu daga tsakiyanta. Muttafaqun alaihi. Wannan hadisin cikin shi akwai karantar da mu cewa an shari'anta a yi magawawakin musulmi sallah, ko maza ko mata, duk wanda ya mutu cikin musulmi za a yi mai sallah. Sannan cikin hadisin akwai karantar da mu inda ake son liman ya tsaya lokacin da yake yi magawa sallah idan mace ce. Idan mace ce ana son ya tsaya daga tsakiyar jikinta, idan bayan aje gawan to shi zai tsaya daga tsakiyar jikinta. In kuma namiji ne to an hisan ya tsaya setin kan shi ko setin ƙirjin shi. Kenan setin kan gawan ko kuma setin ƙirjin shi nan ake son liman ya tsaya wanda zai magawan sallah. In mace ce kuma daga wajen tsakiya, kenan nan ne gurbin da liman ya kamata ya tsaya idan zai magawan musulmi sallah. In kuma gawawakin da yawa ne, da maza ne da mata, yara da manya, to yanda ake shine maza su ake fara kusantarwa gaban liman, mata sai a aza su daga bayan wato wa'annan maza, su kuma 'yan yara suna daga can bayan mata. Haka nan ake jera su idan maza da mata ne, yara da manya. To amma kenan wannan shine mahihicin abu ko? In mace ce liman ya tsaya daga tsakiya, in kuma namiji ne wajen kai ko wajen ƙirji. To in kuma liman bai tsaya ba daga tsakiya, ya tsaya wajen kanta kuma mace ce, ko wajen kafarta, duka yayi. Ma'ana babu matsala, kowace gaba, kowane shashi na jikin gawa liman ya tsaya, sai dai ana zancen mahihicin abu. Mahihici shine tsayawa daga tsakiya ko daga wajen kai ko ƙirji. Amma in hakan bai samu ba, ya tsaya kotan kafa ko kotan yatsa ko kai ko wani shashi na jikinta kawai yayi, babu wata matsala cikin haka. Sannan nan an ce wasfaha, wasf a larabci, masana larabci sun bambanci tsakanin wasf da wasat. Aka ce wasat, abin da yake da sassai yake rarrabuwa shi ake ce ma wasat. Shi kuma wanda ba ya rarrabuwa guda ɗaya ne dunkule shi ake ce ma wasat da sukun. Ina aka ce wasat da sukun, to ana nihin abun gaba ɗaya ne ba ya rarrabuwa, to shi sai a ce mashi wasat, waqaftu wastahu. Kenan in zamana abu guda ne gaba ɗaya. Yanzu ita mace ai guda ɗaya ce ko ba ta rarrabuwa. Amma inda a ce ku uku ne, Sai mutum ya zo daga tsakiyar ku biyu, sai wani ya shiga tsakiyar ku, sai a ce jalasa wasatakum, wasat da fataha ko? Idan aka ce wasata ana nihin abin suna cicciruwa, yankuna ne daban-daban. In kuma aka ce wasu da sukunu, to abin da yake guda ne bai cicciruwa. Wa an Aisha radiyallahu anha qalat, daga Aisha yaddan Allah ta tabbata a gare ta tace, wallahi laqad salla Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ala bunay bayda'a fil masjid, rawahu Muslim. Aisha yadda Allah ta tabbata a gare ta tace, wallahi ina rantsuwa da Allah, laqad salla Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ala bunay bayda, haƙiƙa manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya yi sallah ga 'ya'yan baida'u fil masjid, a cikin masallaci. Rawahu Muslim, Muslim ya rawaito shi. Karatun da ke cikin wannan hadisin shine ana magawa sallah a cikin masallaci. Shine dalilin da yasa aka kawo wannan. Sannan 'ya'yan baida'u sunansu Sahalu da Suhail. Waɗannan 'ya'yan baida'u guda biyu wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sallah, da Sahalu da Suhailu ne. Sannan ita Baida'u laƙabinta ne wannan matai, sunanta Da'adu, sunanta na gaske Da'adu, amma ana mata laƙabi da Baida'u. To lokacin da ‘'ya'yanta guda biyu Sahalu da Suhail suka mutu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya masu sallah, kuma a cikin masallaci ya yi masu sallah. Kenan sai hadisin ya nuna ana yin sallah cikin. To amma Aisha ta ce wallahi, sai da ta yi rantsuwa. Me ya kawo rantsuwa? To abin da yasa hadisin yana da tarihi, ba kan banza bane Aisha ta kulma rantsuwa, jayayya ce ake da ita. Wata rana lokacin da Sa'ad ibn Abi Waqqas, yadda Allah ta tabbata a gare shi, ya rasu, sai Aisha ta yi umarni cewa sahabbai su shigo da shi cikin masallaci, saboda ita ma tana son ta bi sallah, ta samu ita ma ta yi mai sallah. Sai wasu suka ce, kawai ka ji wata magana, aka yi ta nuna mata gawa za a shigowa da ita masallaci gawa. Sai ta ce, ka mutane suna da gaugawan mantuwa. Sai ta ce, to wallahi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ma ƴaƴan baida'u guda biyu sallah a cikin masallaci. Kenan Aisha tana nihin sunnar annabi ce haka nan ko ba wani sabon abu bane, sananne ne a musulunci. To kaji dalilin da yasa Aisha ta yi rantsuwa, dan ta tabbatar da cewa wannan magana tata magana ce ta ilimi, ta fiqhu, ba magana bace da molan kai ta faɗi. Saboda haka a shigo da Sa'adu masallaci, shigo da gawan shi dan ita ma ta bi sallah. Kenan wannan hadisin ya tabbatar mu da cewa ana yi ma gawa sallah. Har yanzu akwai masu wannan ra'ayi. Da an ce a shiga masallaci a yi sallar gawa, sai kaje kai sallar gawa za a yi masallaci, gawa za a shiga da ita masallaci. Bai ba a shiga da gawa masallaci. To ana shiga da ita. Lokacin da Abubakar Siddiq ya rasu, cikin masallaci aka yi mai sallah. Lokacin da Umar bin Al-Khattab ya rasu, cikin masallaci aka yi mai sallah. Da yawa a tarihi daga cikin sahabbai da musulmai da dama sun sha rasuwa ana yi masu sallah a cikin masallaci. Saboda haka kenan a cikin masallaci ana yin sallah cikin masallaci ta gawa, amma sai dai wajen masallaci yahi, aka yi kuma cikin masallaci yayi. Wa an Abdurrahman ibn Abi Layla qala kana Zaid ibn Arqama radiyallahu anhu yukabbiru ala janaizina arba'an, wa innahu kabbara ala janazatin khamsan. فسألته فقال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يكبرها. رواه مسلم والأربعة. Daga Abdurrahman ɗan Abi Laila ya ce Zaid ibn Arqam, yadda Allah ta tabbata a gare shi, ya kasance yana yin kabbara akan gawawwakin mu kabbara nawa? Huɗu. Wata rana kawai sai zo ya kabbara biyar akan wata gawa. Sai na tambaye shi me ya faru, sai ya ce mi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya kasance yana yin su. Kenan ana kabbara biyar ko? Haka wannan hadisin ya nuna. Rawahu Muslim wal arba'a. Wa an Ali radiyallahu ta'ala anhu annahu kabbara ala Sahal bin Hunayf sittan. Daga Ali yadda Allah tabbata a gare shi yayi kabbara akan Sahalu dan Hunayf kabbara shidda. Wa qala, sai ya ce innahu badariyun, shi ya je yaƙin Badaru, ba ɗaya bane da sauran farahulla, yasa mai kabbara shidda. Rawahu Sa'id ibn Mansur wa asluhu fil Bukhari.
Wa an Jabir radiyallahu ta'ala anhu qala kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yukabbiru ala janaizina arba'in. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya kasance yana yin kabbara akan gawawakin mukabbara huɗu, wa yaqra'u bi fatihatil kitabi fi takbiratil ula, kuma yana karanta Fatiha a kabbara ta farko. Rawahu Shafi'i bi isnadin da'ifin, Shafi'i ya rawaito shi da isnadi da'ifi. Wa an Talha bin Abdullah bin Auf radiyallahu anhu qala sallaitu khalfa ibn Abbas radiyallahu anhuma, nayi sallah bayan Ibn Abbas yaddan Allah ta tabbata a gare su, ala janazatin, akan wata gawa, faqara bi fatihatil kitab, sai ya karanta Fatiha. Faqala, sai ya ce, li ta'lamu annaha sunnatun, dan kusancewa sunna ce karanta ta. Rawahul Bukhari, Bukhari ya rawaice shi. Wannan hadisan da muka karanta wanda suke magana bisa kan babi na kabbarori akan sallar gawa. Wani hadisi ya nuna kabbara huɗu, wani ya nuna kabbara biyar, wani ya nuna kabbara shidda. To amma gaba ɗaya kabbarori tabbatattu ga sallar gawa kabbara huɗu ne. Shine tabbataccen abu, kuma haka malamai suka tantance bayan sun yi dirasan hadisan gaba ɗaya, sun tantance cewa abin da ke tabbataccen abu shine kabbara huɗu, ba a ƙarawa akan huɗu. Wanda ya ƙara akan huɗu ya saba wa al'umman musulmi. Har wasu malamai suka hakaito shi matsayin ijma'i, cewa daga baya musulmi sun yi ijma'i gaba ɗaya babu saɓani cewa in dai gawa ta musulmi ne kabbara huɗu ake mai. Wanda duk yayi kabbara sama ga huɗu to yanzu ya zo da sabon abu, ya saba wa abin da aka sani a cikin al'ummar musulmi. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama kabbarori huɗu aka san yana yi magawawaki. Shi yasa Umar bin Al-Khattab lokacin shi ya tattara mutane akan kabbara huɗu. Daga lokacin shi ya race ya hana a dora wuce huɗu. To ko abin da Umar ya aikata kadai ya isa hujja. Tunda Umar ya yanke cewa ba a ƙara wuce kabbara huɗu wajen gawa, ya tsaye da musulmai akan kabbarori guda huɗu. Tun daga lokacin musulmi suka riƙe cewa kabbara ga sallolin, wato ga gawawakin musulmi, kabbara nawa ce? Huɗu. Kenan babu zancen wani ya zo ya kabbara biyar ya ce a na karanta hadisi Ali ya taɓa yin kaza. A ka saba wa al'umman musulmi kuma ka saba wa sanannen abu a wajen musulmai. Da haka kabbara huɗu ita ce ijma'in musulmi, ba a saba wa ijma'i. Wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabilil mu'minina. To shine bin hanyar da ba ta masu imani ba. Ga abin da musulmai suka saba yi, kai sai ka zo ka yi wani sabo wanda kwata-kwata a tarihin musulmai ba haka suke ba. To kai ka bi hanyar da ba hanyar da musulmai suke bi ba. Mi Allah ya ce akan masu wannan ɗabi'a? Nuwallihi ma tawalla, za mu jibanta mashi abin da ya jibanta ma kanshi, wa nuslihi jahannam, kuma mu kuna shi cikin wutar jahannama, wa sa'atu masira. Kenan wannan kenan. Abu na biyu da nake so in tattauna akan shi kamun mu tsaya, akwai mas'ala guda da na baro cikin hadisin Najashi, na bar ta har daga ƙarshe. Wace mas'ala ce? Shine mas'alar salatul ga'ib, sallar gawa ta wanda baya nan go. Ai shi Najashi baya nan aka mai sallah. Yana ina? Yana Habasha, can ya mutu. Amma a ina aka mai sallah? A Madina. To wannan mas'alai, shin idan musulmi ya mutu wata ƙasa, a iya mai sallah a garin su, sallar gawa, a mai salatul ga'ib? Kenan salatul ga'ib shine a zo a yi sallar gawa kuma babu gawai. A yi kabbarori guda huɗu da sunan cewa shi wannan gawai shine aka masalla, shi ake neman ceton gare shi da Allah ya mai gafara. To kaga wannan hadisin na Najashi ya nuna ayi. Malamai suna da ra'ayoyi guda huɗu akan salatul ga'ib. Ra'ayi na farko shine akwai malaman da suka ce duk musulmin da ya mutu wani waje a iya yi mai salatul ga'ib a sake kawai ba kaidi. Suka ce dalili shine saboda manzon Allah ya yi ma Najashi, kuma tunda ya yi ma Najashi ya nuna a iya yi ma kowa, babu wata matsala. Wannan shine ra'ayi na farko. Ra'ayi na biyu, wasu malamai suka ce a'a, kwata-kwata ba a yi kawai. Duk musulmin da ya mutu wani waje kawai shi kenan, can inda ya mutu in an mai sallah, in ma ba a mai ba, amma ba za a zo wani waje ba a ciri sallah babu gawa. Suka ce ai shi Najashi manzon Allah ya yi mai shi kaɗai, kuma ba a taɓa jin yama wani ba, kenan ke ɓattaccen abu ne ga Najashi, don haka za a tsaida abun ga Najashi kaɗai, ya zama wannan wani khususiyya. Suka ce so domin saboda zamanin manzon Allah ai akwai da dama daga cikin wato musulmai wanda sun sha mutuwa wasu wajaje, amma ba a taɓa jin manzon Allah ya fito ya yi salatul ghaib ba ga wani. Ra'ayi na uku su ne wasu malamai suka ce eh, in muka kalla hadisin Najashi, Za mu ga an yi mai sallah ne saboda matsayin shi a musulunci, saboda ya ba musulunci gudunmuwa, mutum ne mai daraja wanda ya ba musulmai mafaka. To ko gobe aka samu wani mutum mai daraja cikin al'ummar musulmi wanda ya ma musulunci hidima, ya yi ɗawainiya ko dai da dukiyar shi ko da mulkin shi, musulmi sun amfana da shi sosai, ko da ilimin shi, to ya kamata in ya mutu wata ƙasa, saboda a ƙara karantar da musulmai matsayin irin masu hidima ga addini, to a zo a yi mai salatul ga'ib ko da an yi mai sallah can wurin. Suka ce don saboda nuna matsayin masu hidima ga musulunci da masu ba musulunci kula da mutane masu daraja. Misali yanzu a ce muna da wani minister a Nijar, to wannan minister an san shi da ɗawainiya da addinin musulunci, duk in za a wata harka ta musulunci shine kan gaba, ya gina masallatayya da yawa, ya gina makarantu na islamiyya da yawa, shi yake fafatuka akan addinin musulunci, ya zama kamar gata ga musulmai. To sai ya mutu wani waje, ko ya mai ya mutu, ba za mu mai sallar gara da ga'iba nan Maradi, sai a mashi saboda matsayin shi, kuma saboda a karantar da sauran musulmai su ma su yi koyi da shi. To wannan ra'ayin Saudiya da shi take aiki har yanzu. In wani ɗan gidan sarauta ya mutu wata ƙasa, sai sun mai salatul ga'ib. In wani babban malami ya mutu wata ƙasa, sai sun yi mai salatul ga'ib. Kenan wannan yana cikin ra'ayi wanda yake mahirin jayi, wanda yake da inganci, ana aiki da shi. Sai ra'ayi na huɗu. Ra'ayi na huɗu shine malaman da suka ce to salatul ga'ib za a kalli wanda ya mutu. Idan musulmi ya mutu a ƙasar da ba ta musulmai ba, inda ana tabbatar da cewa ba a mai sallah ba, to sai a zo a mai sallah a ƙasar musulmai ko da babu gawan shi. Amma in dai an tabbatar da can akwai musulmi kuma musulmin can sun yi mai sallah, to babu buƙatar a zo a yi mai sallah ne. To wannan ra'ayoyin guda biyu na ƙarshe su ne suke da inganci, cikinsu kowane aka yi aiki da shi babu matsala, amma waɗancan biyun na farko duka sun bugi juna ne. Ina wannan su ne ra'ayikan malamai bisa kan salatul ga'ib. A cikin hadisin da muka karanta na matar da ta mutu a wajen haihuwa, akwai karantar da mu cewa shi shahidi, ai shahidi ya ce ko wanda ya mutu wajen haihuwa ya yi shahada, nassin hadisi karar ya faɗi ko. To kaga ta samu shahada, amma sai dai an yi mata sallah ko ba a yi mata ba? An yi mata wanka, an yi mata lakkafani, an yi mata sallah. Wannan yana nuna ma bambancin shahidan ko. Duk wanda ya mutu shahidi, in dai ba shahada ta fagen yaƙi ba ce, to za a yi mashi duk abin da ake yi wa sauran al'umman musulmi. Wannan hadisin na ƙarshe wanda muka karanta, wanda akan shi za mu tsayawa, shi kuma ya karantar da mu cewa Abdullahi bin Abbas ya yi sallar gawa wata rana, kawai sai ya bayyana karatu iri-iri, aka ji ya karanta Fatiha. Ko da ya sallame sai ya ce, dan kusan sunna ce shi yasa na bayyana ta. Kenan sallar gawa bayyana karatu ake? A'a. Ko me yasa Abdullahi bin Abbas ya bayyana? Ya ga abin da yasa ya bayyana. Ya ce dan karantarwa ne ga almajiran shi, dan su san cewa sunnar annabi ce karanta Fatiha cikin sallar gawa. To shi yasa malamai suka ce Fatiha wajibi ne cikin sallar gawa. In ba a karanta Fatiha ba a sallar gawa, kawai sallar ba ta yi ba. Domin wancan hadisin da ya ce Allah baya karɓar sallar da ba a karanta Fatiha cikin ta ba. Wannan kuma ya shafi kowace sallah, da ta gawa da wadda ba ta gawa ba, duk sallar da ba a karanta Fatiha cikin ta ba. Kenan a dunkule ita sallar gawa abu biyar ne ake son a yi cikin ta. Abubuwa biyar ne ake yi. Abu na farko shine an yi kabbara farko a karanta Fatiha go? Eh, ba sai an yi du'a'ul istifta ba. Subhanakallahumma bihamdika wa taba'a, ba sai an yi wannan ba. Kawai da an yi kabbara za a yi a'uzu da bismillah a karanta Fatiha, saboda lokacin takaitacce ne, babu buƙatar du'a'ul istifta. Abu na biyu shine aka yi kabbara ta biyu a karanta mi salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ma yana da dalilan shi. Abu na uku shine mi shine aka yi kabbara ta uku a yi addu'a ga mamacin. Abu na huɗu shine in an yi kabbara ta huɗu sai a ɗan jira jim kaɗan sai a sallame, kuma sallama guda ce ake yi. Wato shine abu na biyar, ita sallama. Yana ai kabbara ta huɗu sai a ɗan jira kaɗan, Cikon na biyar shine a sallame ko? A sallame sallama guda. To wannan su ne abubuwa guda biyar da ake yi wajen sallar gawa. Za mu tsaya akan wannan hadisin. Abinda muka karanta na daidai Allah ta'ala ya amfani mu da shi, kurakurai Allah ta'ala ya gafarta mu suna mu mu gyara. Wa alaikum salam. Kilomita 1760. Kun ji akwai tazara ba karama ba. Kilomita 1760. Ko irin wannan zamanin ne da ke da kwai abubuwan balaguro, ai ba abu ba ne mai sauƙi ko? Ko kar ta sheƙa da gudun tsiya sai ta kwana tana tafiya. A gani? Balle a yi zancen dama dama in jirgi ne aka shiga, ana tunanin yan awoyi ko in jirgi ne. Kuma ko jirgi ne sai ya yi awoyi, sai ya jima yana tafiya. Don haka ba ƙaramar tazara ke akwai ba, ko da irin wannan zamanin ne, in dai ba kira ba ta waya a ce a rugo a zo a gayya mutu, amma wannan tazarai da ke tsakankaninsu aka zo kai tsaye aka sanar da manzo Allah sallallahu wannan kadai ya isa ya nuna shi annabin Allah ne. Kuma ya gaya masahabban shi, kuma aka hita aka yi sallah, kuma kafirai suna kallo ba su ce ƙarya ce ba. Kuma ƙarshe sai labarin ya zo sannu sannu, labarin ya zo ya lalle Najashi ya mutu. To kaga musulunci sai in Allah ya zaɓi mutum, in ba haka ba sai ka rayu da annabi kai ta ganin mu'jiza kana makamcewa kawai kai baka yarda ba, baka yarda ba. Haka wa alaikum salam wa rahmatullah.
Dangane da hadisin da Aisha ta yi tambaya, kenan ya halatta mata su ma su
Na'am. Sallar gawa. Eh, ya halatta, mata suna bin sallar gawa. Mata suna bin sallar gawa sosai ma, musamman wato lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mata suna zuwa su bi sallar gawa. Don haka idan ana magawa sallah mata suna iya zuwa su bi sallar gawa. Shi ma cikin wannan hadisin na Aisha akwai wannan darasi, wanda yanzu munan wurin watakila sai a ce ba al'adar mu bace ko abin ya zama ga al'ada da to ai addinin mu ne in ba al'adar mu bace. Na'am. Wa alaikum salam.
Malam, game da inda ake tsayuwa a to idan gawawwakin suna da yawa sun haɗu gaban mata da maza, za a
Eh, shine kawai aka ce jera su za a yi kawai, sai zama an gabatar da maza manya, an gabatar da su daga gaba, zama su suke gaban liman. Kenan ban wurin babu zancen nan za ka yi tsayewa ko na kawai za ka tsaya gaban gawawwakin. Ya zama na maza su zama su suke gaba, mata suna bayan su, ma yara ƙananu suna daga can bayan mata. Kenan haka za a jera gawawwakin sai liman ya yi tsaye kawai musalla. Nan babu zancen idan da ba mutum guda ba zancen kotan kai ko kotan kafa ko? Na'am.
So,
Wa alaikum salam.
Malam, in ya zama na cikin wanda suke wanda an samu kamar yara maza, to su gaba na matan za su zuwa ko kuma bayan matan kenan?
Wajen sallah, sallar gawa, eh, yanda ake sallar farilla haka za a jera su.
Eh, su yara.
Yanda ake sallar farilla in akwai mata da yara, kaga ai maza suke fara shiga gaba ko? Yara sai a kawo su daga baya ko? Mata daga can baya. To haka nan ne, kamar yanda ake jerin sallah, haka nan ne za a yi idan akwai mata da yara da manya za a yi sallar gawa na.
Eh, malam, cikin yan uwa wanda muke karatu da su, wani baban shi Allah ya mai cikawa, ya ce yana bara addu'a ga yan uwa musulmi.
To Allah ta'ala ya ji kanshi, Allah yi mai rahama, Allah yi mai gafara, Allah sanya makomashi. Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wai dangane da sallar gawa, akwai ingantaccen bayani kan cewa ana iya kabara ta hudun a yi ma sauran musulmai addu'a?
Eh, akwai bayani a mazhabar Shafi'iyya. Mazhabar Shafi'iyya su suke da ra'ayin cewa in an yi kabbara ta huɗu tsawaita addu'a ake son a yi lokacin, saboda a game da al'umman musulmi baki ɗaya da addu'a. Kenan wannan mazhaba tana da ƙarfi, kuma akwai ƙasashen da ake aiki da ita. Na haka wannan babu matsala idan musulmi ya yi hakan. Kawai abin da dai ake so kabbarori huɗu, in mutum ya zaɓi cewa da ya yi kabbara ta huɗu sallamewa za ya ba zai ƙara komi ba, to ita sallamewa abin da ake so da shi in yi ta hudun kadda ya yi kawai sai sallamewa. A in yi ta ɗan jira jim kaɗan ko bai ce komi ba sai ya sallame ke ne zama akwai ƴar tazara koya ne tsakanin kabbare da sallamewa. Sai kuma mutum ya zaɓi cewa zai yi addu'a gawa, to wannan daidai ne, babu wata matsala cikin hakan insha Allah. Kuma wajen addu'a Hadisin da zai zo na gaba, wanda za mu tashi akan shi karatu na gaba, shi zai karantar da mu addu'a ko addu'ar da ake yi magawa. To ba dole sai addu'ar ba gawar ta zo cikin hadisi. Lalle an hisan musulmi ya hardace addu'ar da ta zo cikin hadisi ya dore. Amma sai aka kaddara baka hardace ba, to ya halatta kai sallar gawa kuma kai koma wace irin addu'a ce, kuma ko da wani irin yare ne. Allah ji kanshi, Allah mai gafara, Allah kyautata makoman shi. Wannan duka babu matsala. Kenan addu'a ce ake so kai, ka roƙa mai gafara, ka roƙa mai rahama. Point kawai shine ake so. Na'am. Wa alaikum salam.
Malam, kamar irin iko, misali sojawa da ake kashewa can abin da cikin daji, su ma shahidai ne ko dai cikin abin?
Ça dépend. Shi yanzu soja wanda aka kashe a fagen yaƙi shahidi ne shi ko ba shahidi ba? Wannan ya danganta, ba mu san manufar shi ba, mu san niyyar da take cikin zuciyar shi ba. Innamal a'malu binniyat wa innama likulli imrin ma nawa. Haka muna fatan su zama shahidai, amma dai ba a ce masu shahidai kai tsaye tunda ba a san niyoyinsu ba. Da haka in ka soji zai tahiya mai son sai ka tambaye shi dan ka gano shahidi ne ko ba shahidi ba. Kai wane, me yasa zaka tahiya kai yaƙin nan? Sai ka ja ce mu za a rena mu wayo. Ai sai mun nuna masu mu ba a taba mu a kwashe lahiya. To ka ji dalilin da yasa je yaƙi. Shi renin wayo ne abba yasu. Kaga ayan nan ba shahidi ba ne in ya mutu. Wani kuma zai ce maka ai shi in dai kan ƙasa ne, billahi ladi sai dai a ɗauki ran shi, shi ya riga sadaukar da ran shi kan ƙasa. To ka ji dalilin da yasa zai mutu, saboda kishin ƙasa ne. Wannan shahidi ne? Ina. Don haka shi shahidi, an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aka ce ya ma'aikin Allah, mutum ne yake yaƙi saboda an taɓo hushin shi, da wanda yake yaƙi saboda kishin ƙasarsu, da wanda yake yaƙi saboda an taɓa ƙabilansu, yana nuna ɓacin ran shi, shi za a taɓa ƙabilansu, da wanda yake yaƙi saboda ya nuna jarumtar shi, da wanda yake yaƙi saboda mutane su yabe shi. Aka yi ta zano kala-kala ko? Ƙarshe aka ce ayyu zalika fi sabilillah. A cikin wannan wane ne wanda za a cewa yayi yaƙi a cikin hanyar Allah? Yau za Allah bai ta zane ba, ya ce wanda ya kaza, sai ya ba da regil guda ɗaya. Man qatala litakuna kalimatullahi hiya al-ulya fa huwa fi sabilillah. Sai ya ce duk wanda yayi yaƙi dan manufar kalmar Allah ta zama ita ce sama, to wannan shine yaƙi cikin hanyar Allah. Kuma kaji wanda ake ce ma shahidi na a musulunci, ya je yayi yaƙi saboda kalmar Allah ta zama ita ce sama. Haka sojojinmu yanzu suna iya tsarkake niyoyinsu su samu shahada insha Allah. Da ta ƙarƙashin demokarasi ake ko? Amma sai zama kai manuhanka wato kariya ce kake son ka ba musulmai da musulunci a yaƙin da kake. Wannan al'ummai tamu ta Nijar al'ummar musulmai ce. Cikin dalilan da suka sa muke faɗa da turawa har muka kore su, abubuwa ne da yawa ba guda ba ko? Daga cikin manya-manya, kaga na farko suna son su lalata mama al'adunmu, su kama mu nasu. Wannan matsala ce ko? Na biyu, suna son su lalata mama addininmu. Ba za mu bauta ma Allah ba yanda aka tsara a addini, sai dai yanda su suke so. Duk inda muka zo da wani tsari na addini, in ya saba ma ra'ayinsu, sai su kawo wata doka ko wani tsari wanda yanzu za a hana mu addinin, sai dai su tsarin su mu bi. Kaga wannan babban matsala ce. Na uku, mutanen nan suna son dukiyar da Allah ya zuba cikin ƙasar mu su su canye mu, mu ta fama da kuncin rayuwa. Kaga waɗannan abubuwan guda uku manya ne, kuma duka suna da girma ko? To amma wanda yi su girma babu kamar mu, babu kamar addinin mu na musulunci. Ita Faransa duk inda ta sauka, to ba ta bari ku ji daɗi duniya ko ku ji daɗi lahira, so take ku yi bi babu. Inda take da mugunta kenan wannan muguwar ƙasa. Wai yanzu amma wai neman take wata shirya da 'yan Afirka saboda rashin hankali. Ita inda take muguwa, inda ma a ce duniyar taku take hana ku ku ji daɗi kawai, ta bar ku ku gyara da Allah, ku bauta ma Allah, ku shiga aljanna. A za ta yi ƙoƙarin sai ta cutar da ku, ta takure ku, duniyar ku ba ku same ta ba. Sannan kuma duk abin da ya shafi ku bi Allah nan ma sai ta shigo, sai ta sanya maku kalkal da dokoki da wani abu, ƙarshe dai ta kai ku ga fushin Allah. To ina unhanin Faransa, Allah ƙara ɗebe mata albarka. Ba ƙasa arziki ba ce kwata-kwata. Duk wanda ma yake mahalkin Ina mamakin wasu ma daga cikin jagororinmu wanda sun zo suna cewa a muna shirye in dai za a yi hulɗa ta girmamawa da wata irin hulɗa ta girmamawa. Wannan magana babu ma bukatan ta. Faransa kamar dai an manta tarihinta, ranar shugaban ƙasar da yake karanto tarihin ta'addancin da ta yi wannan cikin Nijar ma kaɗai, da irin yadda ta hallaka mutane dubban al'umma. To wannan wadda ta yi wannan abin shine yanzu har lokaci yayi wanda za mu fara cewa wai in dai za a yi alaƙa ta girmamawa, wai tsaya da wa kake neman alaƙa ta girmamawa? Kai, a ya kamata a ce kare ko da lulluɓe ke da fatar rago ya zo ya ce ma rago ne, kawai ka fahimci wallahi kare ne, in dai akwai hankali. Kan fahimci kare ne, kuma in ka ce za ka ci gaba zama da shi matsayin rago, wallahi sai ya ci gaba da haushi zuwa gaba. Saboda kare ne haushi ya iya. Wanda haka ta Faransa halinta ne kaska ce, in ta makale sai ta sha jini duk inda ta sauka. Saboda ka ba abin da ya yi illa kawai nesa da nesa kallon kura. Shine kawai ya zama arziki da ita. Amma da kaga wato nana nema a zo zaman mutunta, to in suka ji maci su ma haka nan za su cewa eh yanzu mun yarda a zo a mutunta juna, a girmama juna, a yi, amma da inda suka samu kaf suka kawo haƙori to sai da Allah ya. Saboda in dai akan duniya ne sun himu kai, sun himu sanin hanyoyin da za a bi a ciyo duniyan nan da kyau. Duk wani mai ilimi da ake ganin yana da ilimi, in suka sa shi gaba to sai sun mai wayo. In suka fito mai tanan, suka fito mai tanan, in suka tashi yin wayon ba wai hanya guda ba, sai su fito ta hanya 50. In ka ƙetare nan ba ka ƙetarewa, dole sai sun shigo ka. To da haka wannan jaraba Allah ta'ala ya raba mu da ita cikin sauƙi ba tare da yaƙi ba da zubar da jini. Kuma yanzu saboda butulci mu ce ma wai ta dawo a kulla alaƙa ta girmamawa. Gaskiya ni wani ganin dacewar haka na, amma ban san hikimar da ta saba wasu daga cikin jagororin na gani daga cikin manyan ƙasar Nijar wanda suke hutawa lokaci zuwa lokaci. Ya maimaita ba sau ɗaya bayan cewa a mu shirye muke, ba ma mu kaɗai ba, a duka ƙasashen IOS suna shirye, in dai Faransa za ta zauna a yi wataƙilan ko suna ganin in an yi wannan za a samu sauƙin ta'addanci. Ai ba za a samu ba, za a samu ba. Aka ce maka mutum maciyaci ne, mugu ne, lalatacce ne, kawai ba ƙyale shi kawai, kai sha'aninka, kai ta rayuwanka ba da shi ba, shine yake. Kowa ya je ya yi lakum dinukum waliyadi haka na ya. Amma akwai matsala ƙasar da ko da a ce Faransa ba ta taɓa mu komi ba a tarihi, hana mun ba Allah da kyau kaɗai take da gurin ta yi duk abin da ya shahi ya to ya ba bai birge ta a musulunci, sai ta san yadda ta yi ta kawo saɓanin shi. Tun ba mu waye ba har ta kai ta wayar da mu. Ba mu waye ba, muna wato asalin mu kanmu yana nan yadda Allah ya halice shi, amma sai ta ɗora zuwa da abu sannu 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 har sai an kai an waye an karɓa. Kaɗan koma baya kaɗan kaga yadda da mutanen Nijar suke kyamar wannan tsarin iyali da ta tsara haihuwa. An koma baya kaɗan 'yan shekaru ba da jima ba, da an zo da zancen ko a radiyo ko a ina, wanda ya zo da zancen dibi ake wani ba Yahudi ne ya halatta ma jinin shi. Nijar kyamar wannan zancen da ake lokacin kanun mu lahiyayyu ne, amma da yake munafukai ta kware wajen kisisi na da iya bujurwa da abu, ta hito tanan, ta hito tanan, ta hito tanan, ta hito tanan, sannu sannu sai da kanmu ya waye. Yanzu duk wani magidanci shi yake zuwa da kanshi a lalato mahaifan matar shi bai sa haihuwa. Duk wani magidancin shi da kanshi yake zuwa, wani ma sai sun ma yi magana da shi da matar shi ta haihuwar na kamata a tsaida ta haka. Abinda da kwata-kwata baya cikin lissafin mu, tun ba mu san shi ba muna kyamar shi, muna ganin shi yahudanci ba kyau, ba mu san shi, har muka kai yanzu mu muke zuba kuɗi a yi. To aikin ta kenan dama in dai Faransa ce. Haka wannan bakan ƙasa Allah ma tsari da ita. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Alhamdulillah.